Abin da ke sa mutum bai gama da duniya lafiya, ya ce dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai wani zunubi da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, ki daina har mutuwa ta cin mai. Mutane suna maka kallon mutumin arziki, amma kai kana wani abin da Allah baya so, kuma ka san Allah baya so, ka kasa daina wannan abin har mutuwa ta cin maka. Wallahi tana sa mutum ya mummuna ƙarshe. Allah kada ka ba mu da wannan masifa. Ya ce abu na biyu, akwai mugun kulli a zuci. Wani ga sallah ga mugunta, ga sallah ga hasada, ba fa abin da kai mai. Wallahi da zai ga lamba, da zai ga ana raban ajali, sai ya duba maka lambar. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Da zai ga ana raban ajali, sai ya duba lambar ka, ya ce kai ne lamba na kaza, ranar kaza da ƙarfe kaza, wuri kaza za a ɗauki ranka. To ba zai gani ba. Wani ga sallah ga ilimi, amma zuciyar shi babu kyau. Yanzu malam, mutumin da yake informer da zai iya tura a kama ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa baki da barayi a raba kuɗin da shi, ka gaya min ina wannan ina imani yake a wajen shi? To ƴan uwa, mu kiyaye baƙan mugunta a cikin zukatanmu. Kana da uwa, ka lallaba da ita, kada ka kai matsayin da mahaifiyarka za ta riƙa jin tsoronka. Akwai wanda zaka ga ubansa zai mai magana, wallahi sai ya rinka sassauta murya, yana cewa ne a dama ina so ne in gaya maka gobe ina so mu je wuri kaza. Mahaifi zai maɗa magana sai ya sassauta saboda jin tsoron ɗan zai mai faɗa. Kana cikin masifa. Matasa, a je a daidaita da iyaye, a je a daidaita da iyaye. Allah ramma, bana manta da abin da wani bawan Allah ya faɗa min. Zakiri ne, dan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ji wani wa'azi da muka yi da abokinka Gezawa. Wa'azin ne ya kasa ya kai shekara 20 a Katsina, akan biyayya ga iyaye. Ya ce wallahi sai ya je ya samu mahaifiyar shi, da ya ji wa'azin ranar sai kasa bacci. Gari ya waye, sai ya je samu mahaifiyar shi, ce ina roƙonki hajiya, duk abin da ne miki dan Allah daga yau ba zan kuma baki, yafe mu. Ya ce wallahi sai mahaifiyar ta fashe da kuka, ta ce ni ko ne maka alƙawari, in Allah ya so yadda, daga yau in Allah ya so yadda ka daina wannan abin, ni kuma na yafe maka duniya da lahira. Allah ya maka arzikin duniya da lahira ɗana. Ya ce sai da jera kwana 6, kullum da safe sai na zo na tambaye ta me take so. Abin da ke sa mutum bai gama da duniya lafiya, ya ce dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai wani zunubi da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, ki daina har mutuwa ta cin mai. Mutane suna maka kallon mutumin arziki, amma kai kana wani abin da Allah baya so, kuma ka san Allah baya so, ka kasa daina wannan abin har mutuwa ta cin maka. Wallahi tana sa mutum ya mummuna ƙarshe. Allah kada ka ba mu da wannan masifa. Ya ce abu na biyu, akwai mugun kulli a zuci. Wani ga sallah ga mugunta, ga sallah ga hasada, ba fa abin da kai mai. Wallahi da zai ga lamba, da zai ga ana raban ajali, sai ya duba maka lambar. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Da zai ga ana raban ajali, sai ya duba lambar ka, ya ce kai ne lamba na kaza, ranar kaza da ƙarfe kaza, wuri kaza za a ɗauki ranka. To ba zai gani ba. Wani ga sallah ga ilimi, amma zuciyar shi babu kyau. Yanzu malam, mutumin da yake informer da zai iya tura a kama ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa baki da barayi a raba kuɗin da shi, ka gaya min ina wannan ina imani yake a wajen shi? To ƴan uwa, mu kiyaye baƙan mugunta a cikin zukatanmu. Kana da uwa, ka lallaba da ita, kada ka kai matsayin da mahaifiyarka za ta riƙa jin tsoronka. Akwai wanda zaka ga ubansa zai mai magana, wallahi sai ya rinka sassauta murya, yana cewa ne a dama ina so ne in gaya maka gobe ina so mu je wuri kaza. Mahaifi zai maɗa magana sai ya sassauta saboda jin tsoron ɗan zai mai faɗa. Kana cikin masifa. Matasa, a je a daidaita da iyaye, a je a daidaita da iyaye. Allah ramma, bana manta da abin da wani bawan Allah ya faɗa min. Zakiri ne, dan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ji wani wa'azi da muka yi da abokinka Gezawa. Wa'azin ne ya kasa ya kai shekara 20 a Katsina, akan biyayya ga iyaye. Ya ce wallahi sai ya je ya samu mahaifiyar shi, da ya ji wa'azin ranar sai kasa bacci. Gari ya waye, sai ya je samu mahaifiyar shi, ce ina roƙonki hajiya, duk abin da ne miki dan Allah daga yau ba zan kuma baki, yafe mu. Ya ce wallahi sai mahaifiyar ta fashe da kuka, ta ce ni ko ne maka alƙawari, in Allah ya so yadda, daga yau in Allah ya so yadda ka daina wannan abin, ni kuma na yafe maka duniya da lahira. Allah ya maka arzikin duniya da lahira ɗana. Ya ce sai da jera kwana 6, kullum da safe sai na zo na tambaye ta me take so. Abin da ke sa mutum bai gama da duniya lafiya, ya ce dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai wani zunubi da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri, ki daina har mutuwa ta cin mai. Mutane suna maka kallon mutumin arziki, amma kai kana wani abin da Allah baya so, kuma ka san Allah baya so, ka kasa daina wannan abin har mutuwa ta cin maka. Wallahi tana sa mutum ya mummuna ƙarshe. Allah kada ka ba mu da wannan masifa. Ya ce abu na biyu, akwai mugun kulli a zuci. Wani ga sallah ga mugunta, Ga sallah ga hasada, ba fa abin da kai mai. Wallahi da zai ga lamba, da zai ga ana raban ajali sai ya duba maka lambar ka. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Da zai ga ana raban ajali sai ya duba lambar ka ya ce kai ne lamba na kaza, ranar kaza da ƙarfe kaza, wuri kaza za a ɗauki ranka. To ba zai gani ba. Wani ga sallah ga ilimi, amma zuciyar shi babu kyau. Yanzu malam, mutumin da yake informer da zai iya tura a kama ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa baki da ɓarayi a raba kuɗin da shi, ka gaya min ina wannan ina imani yake a wajen shi? To ƴan uwa, mu kiyaye baƙan mugunta a cikin zukatanmu. Kana da uwa, ka lallaba da ita, kada ka kai matsayin da mahaifiyarka za ta riƙa jin tsoronka. Akwai wanda zaka ga ubansa zai mai magana, wallahi sai ya rinka sassauta murya, yana cewa ne a dama ina so ne in gaya maka gobe ina so mu je wuri kaza. Mahaifi zai maɗa magana sai ya sassauta saboda jin tsoron ɗan zai mai faɗa. Kana cikin musifa. Matasa, a je a daidaita da iyaye, a je a daidaita da iyaye. Allah ramma, bana manta da abin da wani bawan Allah ya faɗa min, zakiri ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ji wani wa'azi da muka yi da abokinka Gezawa, wa'azin ne ya kasa ya kai shekara 20 a Katsina akan biyayya ga iyaye. Ya ce wallahi sai ya je ya samu mahaifiyar shi, da ya ji wa'azin ranar sai kasa bacci. Gari ya waye sai ya je samu mahaifiyar shi, ce ina roƙonki hajiya, duk abin da ne miki dan Allah daga yau ba zan kuma ba, ki yafe mu. Ya ce wallahi sai mahaifiyar ta fashe da kuka, ta ce ni ko ne maka alƙawari in Allah ya so yadda daga yau in Allah ya so yadda ka daina wannan abin, ni kuma na yafe maka duniya da lahira, Allah ya maka arzikin duniya da lahira ɗana. Ya ce sai da jera kwana 6 kullum da safe sai na zo na tambaye ta me take so. Abin da ke sa mutum bai gama da duniya lafiya, ya ce dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai wani zunubi da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri ki daina har mutuwa ta cin mai. Mutane suna maka kallon mutumin arziki, amma kai kana wani abin da Allah baya so, kuma ka san Allah baya so, ka kasa daina wannan abin har mutuwa ta cin maka. Wallahi tana sa mutum ya mummuna ƙarshe. Allah kada ka ba mu da wannan masifa. Ya ce abu na biyu, akwai mugun kulli a zuci. Wani ga sallah ga mugunta, ga sallah ga hasada, ba fa abin da kai mai. Wallahi da zai ga lamba, da zai ga ana raban ajali sai ya duba maka lambar ka. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Da zai ga ana raban ajali sai ya duba lambar ka ya ce kai ne lamba na kaza, ranar kaza da ƙarfe kaza, wuri kaza za a ɗauki ranka. To ba zai gani ba. Wani ga sallah ga ilimi, amma zuciyar shi babu kyau. Yanzu malam, mutumin da yake informer da zai iya tura a kama ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa baki da ɓarayi a raba kuɗin da shi, ka gaya min ina wannan ina imani yake a wajen shi? To ƴan uwa, mu kiyaye baƙan mugunta a cikin zukatanmu. Kana da uwa, ka lallaba da ita, kada ka kai matsayin da mahaifiyarka za ta riƙa jin tsoronka. Akwai wanda zaka ga ubansa zai mai magana, wallahi sai ya rinka sassauta murya, yana cewa ne a dama ina so ne in gaya maka gobe ina so mu je wuri kaza. Mahaifi zai maɗa magana sai ya sassauta saboda jin tsoron ɗan zai mai faɗa. Kana cikin musifa. Matasa, a je a daidaita da iyaye, a je a daidaita da iyaye. Allah ramma, bana manta da abin da wani bawan Allah ya faɗa min, zakiri ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ji wani wa'azi da muka yi da abokinka Gezawa, wa'azin ne ya kasa ya kai shekara 20 a Katsina akan biyayya ga iyaye. Ya ce wallahi sai ya je ya samu mahaifiyar shi, da ya ji wa'azin ranar sai kasa bacci. Gari ya waye sai ya je samu mahaifiyar shi, ce ina roƙonki hajiya, duk abin da ne miki dan Allah daga yau ba zan kuma ba, ki yafe mu. Ya ce wallahi sai mahaifiyar ta fashe da kuka, ta ce ni ko ne maka alƙawari in Allah ya so yadda daga yau in Allah ya so yadda ka daina wannan abin, ni kuma na yafe maka duniya da lahira, Allah ya maka arzikin duniya da lahira ɗana. Ya ce sai da jera kwana 6 kullum da safe sai na zo na tambaye ta me take so. Abin da ke sa mutum bai gama da duniya lafiya, ya ce dalili biyu ne. Dalili na farko, akwai wani zunubi da mutum ke yi a ɓoye, Allah ya rufa mai asiri ki daina har mutuwa ta cin mai. Mutane suna maka kallon mutumin arziki, amma kai kana wani abin da Allah baya so, kuma ka san Allah baya so, ka kasa daina wannan abin har mutuwa ta cin maka. Wallahi tana sa mutum ya mummuna ƙarshe. Allah kada ka ba mu da wannan masifa. Ya ce abu na biyu, akwai mugun kulli a zuci. Wani ga sallah ga mugunta, ga sallah ga hasada, ba fa abin da kai mai. Wallahi da zai ga lamba, da zai ga ana raban ajali sai ya duba maka lambar ka. Ba abin da ya haɗa ka da shi. Da zai ga ana raban ajali sai ya duba lambar ka ya ce kai ne lamba na kaza, ranar kaza da ƙarfe kaza, wuri kaza za a ɗauki ranka. To ba zai gani ba. Wani ga sallah ga ilimi, amma zuciyar shi babu kyau. Yanzu malam, mutumin da yake informa da zai iya tura a kama ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa baki da ɓarayi a raba kuɗin da shi, Ka gaya min ina wannan ina imani yake a wajen shi? To ƴan uwa, mu kiyaye bakan mugunta a cikin zukatanmu. Kana da uwa, ka lallaba da ita, kada ka kai matsayin da mahaifiyarka za ta riƙa jin tsoronka. Akwai wanda zaka ga ubansa zai mai magana, wallahi sai ya rinka sassauta murya, yana cewa ne a dama ina so ne in gaya maka gobe ina so mu je wuri kaza. Mahaifi zai maɗa magana sai ya sassauta saboda jin tsoron ɗan zai mai faɗa. Kana cikin masifa. Matasa, a je a daidaita da iyaye, a je a daidaita da iyaye. Allah ramma, bana manta da abin da wani bawan Allah ya faɗa min, zakiri ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ji wani wa'azi da muka yi da abokinka Gezawa, wa'azin ne ya kasa ya kai shekara 20 a Katsina, akan biyayya ga iyaye. Ya ce wallahi sai ya je ya samu mahaifiyar shi, da ya ji wa'azin ranar sai kasa bacci. Gari ya waye, sai ya je samu mahaifiyar shi, ce ina roƙonki hajiya, duk abin da ne miki dan Allah daga yau ba zan kuma ba, ki yafe mu. Ya ce wallahi sai mahaifiyar ta fashe da kuka, ta ce ni ko ne maka alƙawari in Allah ya so yadda daga yau in Allah ya so yadda ka daina wannan abin, ni kuma na yafe maka duniya da lahira, Allah ya maka arzikin duniya da lahira ɗana. Ya ce sai da jera kwana 6, kullum da safe sai na zo na tambaye ta me take so.